Ba wadda ya isa ya sa maka albarka in ba Allah ba. Ba wadda ya isa ya baka sa'a in ba Allah ba. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka ba yadda za a yi mutum ya samu tsayuwa akan turba har sai ya tsare, ya kiyaye kaɗaita Allah da bauta. Ka dinga lura da dukkan janibin ɓangarorin ibadodi da Allah subhanahu wata'ala ya kaɗaita da su, shi ake kaɗaitawa da su, ka kaɗaita Allah da shi. Shi yasa da ka ga mutanenmu, mutum har masallaci ya gina, ya sa kafet, ya yi fenti, amma yana da bokansa. Wancan bokan, wancan bokan, wancan bokan, abin da yake yi ba huruminsa ba ne, ba huruminsa ba ne, ba huruminsa ba ne. Kafirci yake yi. Me yasa? Saboda matsayi na Allah boka yake ɗauka. Zai iya kuma? Ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Duka ji an cewa ne a mu muka yi aiki ya samu kujera kaza, mu muka yi aiki jarinsa ya zauna, mu muka yi aiki. Malam Abdullahi, duk ƙarya ne. Allah ne kawai ya ajiye maka jarinka, alhaji. Ofis ɗinka Ubangiji ne ya nufe ka da wannan ofis ɗin. Kuma ka yarda ka gamsu, idan akwai wani da zai yi maka wani aiki da za ka ci wata kujera, me yasa bai yi wa 'ya'yansa sun samu wannan kujeran ba? Yayi za a yi yayi maka aiki jarinka ya zauna, ka zo kana bashi 100,000, 200,000, maimakon ya yi wa ɗansa kawai jarin ya dawo gidansu? Ba gaskiya ba ne. Duk abin da kake da shi, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Allah ya ce duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce daga wajena abin ya zo. Jama'a, muna ji ko? Duk abin da yake tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce daga wajena abin ya